Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Matar sarki ko baiwa, kashi na 7. Kafin jakadiya ta tafi gurin matsafiyar tasu da ke bayan gari, sai da ta faki ido ta shige sashin mama, ta kai musu gulmar wai ga Yarima can ya rikice mahaifiyarsa, wai shi kam yanzu kuyanga yake so, kuma ya amince cikin jikinta nasa ne. Batu da mama sun yi mamakin wannan abu, sun kuma ɗauke shi a rainin hankali Yarima ya zo da shi, sun san kuma takawa ba zai ɗauka ba. To jakadiya tana isa cikin dajin ta yi ta shiga cikin surgugin nan, ko tsoro babu a tare da ita. Haka har ta zo gindin wani tsauni ta haye ɗab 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 ɗab, ta nufi wata babbar bishiyar kuka da ke kan ƙaton dutsen. Tana isa ga bishiyar sai ta cire takalmanta ta tsaya gaban bishiyar tana faɗin: "Gafaran ku dai manya da ƙanana na fadar Gogal. Ga jaririya ta zo neman taimako da cin albarkaci a yi min iso gurin hakima Mandiya, shugabar matsafa." Wani kuka ta je yana tashi na muryoyin yara daga cikin bishiyar. Ta yi ta jin kukan nan har na tsawon minti 30. To can kuma ta ji shiru, sai kuma ga amsa kowar babban murya tana faɗin: "Sannan ki da zuwa hatsabibiyar jakadiya, kaman da mai haɗa wanda ta so." Jakadiya ta haɗi wani yawo, domin kirarin nan bai mata ba, da dai ta saba yi mata shi. "Barkanki da isowa Gogal," cewar jakadiya jiki na rawa. Gogal da ba a ganin ta sai cin muryarta ta jikin bishiyar ta ce da jakadiya: "Na ji zuwanki, an gaya min tun kina a farkon daji. Na san me ke tafa da ke, uwar ɗakin ki ta aiko ki ne akan a cire wa ɗanta sanda yake wa kuyanga daga zuciyarsa ko?" Jakadiya ta ce, "Eh ƙwarai hakan yake." Jakadiya ta ci gaba da cewa, "Hakan da ta tsara, ni kuma in canza salon abin ya zama a maimakon a cire masa son yarinyar sai dai ma a ƙara masa, don ya azabta sosai, ya kasa sakat, ya shiga damuwa a kanta, sakamakon yadda ya saka yarinya a damuwa." Wata bunsurar dariya aka sheke da ita daga jikin bishiyar kukar, daga can kuma aka ce da jakadiya, "Ko baki faɗa ba, hakan za a yi, domin ba zan iya cire wannan soyayyar da ke ransa ba. Na duba na ga ajiyar Allah ce, ban isa in girgiza ta ba, don haka zan ƙara da ɗora aikinki da kika buƙata, domin nima a yau ne zan rama abin da Yarima ya taɓa yi wa jikana. Ba zan manta ba ya taɓa fita ran gadi suka haɗu a hanya, Yarima ya buge min shi da doki ya faɗi, ko kula min shi Yarima bai yi ba, har ya suma gun." Jakadiya dai ta hawa gyaɗa kanta, tana mamakin jin wannan labari na Gogal, duk da ta san zai aikata ɗin. Jakadiya ta hau godiya tare da ajiye kuɗin da uwar ɗakinta ta bata a gindin bishiyar, yayin da ta miƙe da niyyar tafiya, sai ta ji ana mata magana da muryar tsohuwa ta jikin bishiyar. "Ke ma ki bi lamuranki na gidan nan a sannu, domin a irin zaƙewar da kike wata ran zaki girbi kashinki a hannu, domin akwai abin da zaki aikata zai ja miki babban aiki da kuma da na sani. Ha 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 ha." A rufe da katuwar dariya. Jakadiya na kyarma ta ce, "A taimaka a gaya min ko menene wannan abu wanda zai ja min da na sani don in kiyaye." Dariya da aka ci gaba da yi mata babu wani ƙarin bayani. Tana kallo kuɗin da ta ajiye ya ɓace, sun ɗauke, duk ta ji an mata ta san ba kuma za su ƙara ce mata kwanzil ba, yasa ta tafi da baya da baya kamar yadda ta saba in za ta tafi. Yarima yana kwance akan makeken gadonsa yana ta juye ya kasa kwantarolin ɗin kansa akan soyayyar kuyanga da take azabtar da shi a rai. Hoton take masa gizo a lokacin da yake kan time ɗin suna Turai. Tabbas yadda take da tarin baiwa ba zai iya barinta ba. Sai yayi yadda ya mallake ta, ba zai taɓa barin Lami da ya aure ta ba. Can kuma sai ya miƙe da sauri. A yau sai ya ganta ko ta halin ƙaƙa ne. Ko da zai karya billansa ya shiga cikin gidan ba zai ji wani abu a ransa ba. Santa ne ya ja, ya zura kaya a jikinsa, dama daga shi sai gajeren wando da boxer ya fito farfajiyar gidan. Ya tsaya yana ƙarewa kowa da ke wuce kallo. Duk wanda zai wuce ta kusa da shi sai ya kawo masa gaisuwa, daga kawai yake amsawa. Sarkin gida ya hango a gurin ajiyar dokuna, yana baiwa wani farin doki da Lami da ke fita da shi abinci. Matsawa ya yi kusa da sarkin gidan tare da ƙwalla masa kira, da sauri ya bar abin da yake ya taho gurin Yarima. Ya miƙa gaisuwa tare da durƙusawa cikin ladabi a gefen Yarima, yana jira abin da zai ce masa. Yarima ya ce, "Sarkin gida, ina so ka je ka kira min kuyanga Zinatu." Sarkin gida ce, "Tana tare da Mahabu a can bayan gamje da suka saba zama." Yarima ya daka masa tsawa ya ce, "To in tana tare da wani ba za ta zo ba ko yaya? Shi wani ya fi ni ne? Mijinta ne ko waye ɗinta?" Sarkin gida ya hau faɗin, "Kai haƙuri ranka ya daɗe, ba nufi na kenan ba. Sanar maka ne dai, ba ta gida, a gafarce ne. Bari a je can ɗin a kira ta." Sarkin gida ya tafi da sauri.
Inda sai zai same ta. Yarima ya hau cizon yatsa jin wai tana can tare da bawa Mahabub. Tabbas dole ya ɗauki mataki akan wannan bawan wanda zai kawo masa tsaiko. Yana nan tsaye har lokacin da sarkin gida ya dawo tare da ita. Tana biye da shi sanye take da zarme mai hijabi har ƙasa. Ya ringa ƙare mata kallo na yadda take tafiya a natse, kanta a ƙasa. Gabanta ne kawai yake faɗuwa, kamar bata san da me ya zo mata ba. Tana zuwa gare shi ta gaida shi tare da tsayawa gefe kanta ƙas. Yana murmushi ya ce mata, "Zinatu, ɗago kake kalle ni, gani a gabanki da ƙoƙon barata, na zo neman yafiyarki akan laifin da na aikata miki. Na yi nadama, na kuma karɓi cikin jikinki domin tabbas ɗana ne ko ‘yata wanda zaki haifa, jinina ne, ina son abuna. Kuma ki kwantar da hankalinki, ki saki kowa ki kama ni domin rufuwar asirinki." Zinatu ta ɗago da sauri ta kalle shi ido cikin ido. Ayo Allah ya ɗauke mata shakkarsa, ta ce masa, "Ai asiri na ya gama rufuwa a tun lokacin da ka buɗe shi, Allah ya rufe shi. Dan uwanka mafi soyuwa a gare ka shi ne ya rufe min shi, kuma abin da ya yi min ba zan taɓa manta da shi ba, ba kuma zan ƙi shi ba, na aminta shi zan aura." Da sauri ya katse ta, "Kina nufin ki ce kina son Lamido?" Kuyanga ta girgiza kanta, "Zan auri Lamido ne kawai saboda halaccinsa gare ni, da mahimmancinsa a gona, da abin da zan haifa, sannan ba zan bijire ba. Ina ganin kima da daraja ta mai martaba, amma sau ɗaya tak Mahabub na baiwa shi." Kamar ta watsa masa wuce a makoshi yake jin yadda ta ambaci Mahabub take so. Tabbas Zinatu ta canza, yaushe ta yi baki haka, yaushe ta san ta gaya masa magana tsararo babu taunawa. Tabbas babu musu Mahabub ne zai kintsa mata komai a kansa. Tunda suna tare, ya san gunsa ta taho ɗin kuma sai ya yi maganinsa. Ya dube ta duba na tsanaki ya ce, "Na yi alkawarin sai na raba zuciyarki da soyayyar bawa mara amfani." Ta ce, "A gunka ne bai da amfani, amma a guna yana da amfani." Tana gama faɗin haka ta juya ta tafi abinta. A yanzu ji take komai za ta iya gaya masa tun da ya zub da mutuncinsa a gunta. Domin ido cikin ido ta yi mai maganar kana ta juya ɗin. Ya daɗe sai yana kallon ta har ta kule, zancenta na masa yawo a zuci. Kamar ta daɓa masa wuƙa haka ya ji. Tabbas a yau ba sai gobe ba zai yi maganin Mahabub. Ya san shi ne sila na komai wanda ta yi masa a yau. Kafin ya bar gurin sai da ya yanke shawarar abin da zai yi wa Mahabub. Wasu fadawa ya samu guda biyu da suke gilma shi. Ya fito su da hannu suka taho da sauri. Yana zuwa ya ce musu, "Wani aiki zan baku mai tattare da hatsari, amma za ku samu abin alkhairi mai tsoka." Suka yi farar suka ce, "In dai za mu samu matsayi a gunka da kuma abin duniya kowane iri ne za mu yi." Yarima ya ji daɗi da ya samu lashe mauni, ya gyara tsayuwa ya ce, "Na san za ku iya, da ganin ku an ga jarumai. Wani bawa nake so ku kashe shi a daren yau." Ya shiru yana so ya ga wani action za su yi ko za su firgita, sai ya saɓanin hakan ko gizo ba su yi ba, da alamun za su iya abin da ya fi hakan ma. Dama da ganin su tantirai ne. Ya ci gaba da faɗin, "Da zarar kun kashe shi zan ba ku gida a cikin gidana, zan ba ku kuɗi har naira miliyan 1 duk ku raba, amma ku zama masu sirri. So nake da safe a tashi da kukan mutuwarsa." Suka ce a tare, "An gama, ranka ya daɗe." Ya ce, "Ku tafi ku shira zuwa dare da za ku aikata hakan. Sai kun yi na tabbatar zan ba ku abin da na alƙawaranta. Sai kun yi na tabbatar da kun yin, sannan zan ba ku abin da na alƙawaranta muku." Suka ce, "To shikenan, ranka ya daɗe." Suka tafi, shi ma ya juya ya shige ciki. To ita ma jakadiya a daidai wannan lokaci da ta ji komai da aka kisa a kunnenta, sai ta juya ta koma inda ta fito tana gyaɗa kai. Mamakin abin falaranta. Lalle Yarima ya zama takadari a cikin gidan sarki. Kwana jakadiya ce tana tunanin abin da kunnayenta ya jiye mata akan abin da Yarima ya sa a yi wa Mahbub. Tabbas in dai suka aikata hakan sai ta tona asirinsu. Da gaggawa kuwa wata zuciya ta kwaɓe ta, "Ke, kin san ku abin da kike faɗa? Yariman zaki tona asiri? To ki tabbatar in dai kika faɗa sunanki matacciya ke ma, ko kuma korarriya a gidan sarki. Domin Yarima da mahaifiyarsa ba barinki za su yi ba." Ta tuno yadda mahaifiyarsa ke ji da shi da sangarta shi da gudun ɓacin ransa. Ta tuno rashin mutuncin Yariman kuma. Sannan ta tuno yadda za a yi ta bibiyar ta ana neman cikakkiyar shaida daga gare ta da zarar fa ta tona asiri. Domin dole ne sai ta kawo shaida, in ko ba haka ba za a iya hukunta ta a kuma kore ta a gidan. A ce ta yi wa ɗan sarki sharri. Dama Umma ce ta ɗaukake ta a gidan. Da ta ga jan bakinta ta yi yawa, sai ta ga shirin ya fiye mata alkhairi. Sai ta ja komai ta sa a gefe don ya fiye mata kwanciyar hankali. Tashin hankali wanda ba a sa masa rana. Domin a ɓangaren bayi sun tashi da shi ne. Kuyanga da Zulaihat suna kwance da sassafe ihun da suka ringa jiyowa da koke-koke a gidan ya tashe su. A firgice Zulaihat ta ce da ita, "Mun shiga uku."
Wannan ihun ku na lafiya ne? Kuyanga ta ce, ba lafiya ba gaskiya. Tashi mu leƙa. Suna fitowa bakin ƙofar su sai suka hango dandazon mutane a sashen maza. Sun taru a gefen su kuma mata ne tsaffi da yaran mata suna ta kuka. Zulaiha ta ya fito wata yarinya Lamande da bata fi shekara 10 ba, 'yar aken Ustaz Mahbub ce. Lamande tana goge hawaye ta iso gare su. Zulaiha ta ce mata, ke Lamande, me ke faruwa a gidan ne? Cikin kuka Lamande ta ce,
Tashi kawai aka yi aka ga wai Ustaz ya mutu, kuma an ce kashe shi aka yi da fulo.
Me? A firgice kuyanga ta rikice tana tambayar ta.
Waye kashe min Mahabub? Wayo na shiga uku. Na shiga uku na ne Zinatu.
Ta ɗora hannu aka tana kuka. Zulaiha da jikinta ya sanyi ya fara tsama ta kama kuyanga jikinta tana faɗin, kada ki ɗaga hankalinki, mu je mu tabbatar dai. Ta ja ta suka ƙarasa gurin tsaffin. Nan tana wata sa'ar su ta matso da sauri gare su tana kuka tana faɗin,
Shikenan, shikenan an kashe Ustaz. An cuce mu. Mun yi rashin malam.
Zulaiha ta ƙara yadda sai kuka ita ma. Wata tsohuwa iya sha'awa mutuniyar kirki tana son kuyangar ta matso da sauri gunsu. Ta janyo kuyanga da take ta zagar kuka hannunta aka ta ce mata, ki shiru Zinatu, ki yi masa addu'a wanda kuma duk ya wannan abin Allah ya tona asirinsa.
Zulaiha ta ce, wai iya me aka yi masa ne?
Iya sha'awa ta ce, an tashi dai an gan shi yana kwance a yashi a ƙasan katifarsa ga fulo a kan fuskarsa. A wuyansa da alamar shaƙe shi akai akwai shati, ya jigata ma kafin su kashe shi. Ba a gano ko su waye suka aikata hakan ba dai. Kuka sosai suka ringa yi da gama jin wannan mummunan labari. Kaf kafatanin gidan sarki sun shiga ta'ajjabin abin, banda waɗanda suka aikata da Yarima. Ita ku jakadiya a cikin baƙin ciki ta wuni, gashi dai ta san ko su waye, amma ba damar bayyanawa, tana tsoro, tana tsoron a ji mutuwar Mahabub a bakinta. To ita ma sosai har kukan tai, yau mu ma mun ji mutuwar fa. Matan sarki kaf sun halarci ɓangaren bayi domin yi musu gaisuwa. Mai martaba ya zo gun an sallaci mamaci, amma sai ya koma fada aka ci gaba da karɓar gaisuwa can. Su ma ɓangaren bayi mata a ɓangaren tsoffin gidan suka taru ake zaman makokin. Kuyanga ta fi kowa a gun damuwa, domin jiya sun daɗe suna hira da shi mai daɗi, yana ba ta shawara na yadda za ta zauna da rayuwarta ta kyau in ta auri Lamiɗo. To sai ta kwantar mata da hankali yana gaya mata irin son da yake mata. A yanzu kuma yana so ya zama aboki amininta ne kafin auren, ya ringa ba ta addu'o'i da kuma shawarwari. Ko zuwa kiran da Yarima ya mata suna tare, ya takura mata da sai da ta je. A jiyan kwana ta yi ba ci ba sha, sai da iya sha'awa ta takura mata. Sai a ranar sadakar ukun Mahabub, sannan ne Lamiɗo ya zo ɓangaren bayi, ya aika ta zo domin yi mata gaisuwa. Ta iso cikin hijab har ƙasa, kanta a ƙasa. Ta gaida shi cikin sanyin murya, idonsa akan fuskarta. Yana murmushi ya amsa tare da yi mata gaisuwa. Ta amsa ta nemi masa godiya. Ya ce Allah ya ji kansa, Allah ya ba ku haƙuri da juriyar rashinsa. Ta ɗago da kanta ta kalle shi ta ce amin na gode. Murmushi ɗauke akan fuskar sai ya ce ba komai, yi wa kai ne, bari na koma. Ya kawo kuɗi masu yawa ya miƙa mata. Ga shi ki bada sadaka. Ta karɓa tana faɗin Allah ya karɓa. Ta juya ta tafi tana zancen zuci. Wato shi wannan na fahimci yana matuƙar son ya ga ya aikata aikin lada. Sai dai kuma maskili ne. Ta yi murmushi, yana da hali mai kyau, ga yawan fara'a. To ku yanga ko dai ko dai. To sai ranar sadakar bakwai Yarima ya zo mata shi kuma gaisuwar fuskar ta babu annuri ta fito gurinsa. Ta gaida shi ta shiru a gefe guda kanta a ƙasa. Ya ce mata, na san kina cikin damuwa na rashin masoyi. To amma ya kamata a ce kin sa haƙuri a ranki, domin Allah ya fi mu sansa, shi yasa ya karɓi kayansa. Kuyanga ta yi masa banza, dan ba burge ta kalamansa ya ba. Ya ci gaba da faɗin, duk kira mai Zinatu, sai ka ce wanda mijinta ya rasu. Bata ɗago ta kalle shi ba, balle ta bashi amsa. Da ya gabata da niyyar magana su yi mata sallama ya tafi kawai. Yana jin farin ciki a ransa. Ya san gaba dole za ta so shi in ta zama mallakinsa, domin sai ya kawar da Lami da shi ma in ya so a haƙura a bashi ita ɗin. Dan ba zai juri ya ga ta zama mallakin wani ba, alhalin a yanzu yana mata mugun so. Bayan wata 5, cikin kuyanga yana wata 8 a lokacin Yarima ya zo mata da kuɗi wai ta siyayya na kayan jarirai. Ta so ta ƙi karɓa, sai kuma ta ga dacewar karɓar da za ta yi. Amma Allah ma take godiya da har ya karkato da hankali Yarima kan cikin, tunda wasu sun shiga zargin ta a farko, tunda Yarima ya ce ba cikinsa ba ne, ake tunanin cikin na wani Yarima ne. Ya zo da sati 2 kuyanga ta haihu.
Ta haifo ɗanta zankaɗeɗe kyakkyawa, wanda tsananin kinsa yasa ake ta zuzuta shi a gidan tamkar Balarabe yaro, sai dai kuma ya ɗauko wasu abubuwa na Yarima a fuskarsa kamar ƙwayar idonsa da haɓarsa. Sannan wani ikon Allah sai ga cindo a hannunsa na hagu, haka Yarima ma yana da wannan cindo a hannun hagu. To wannan shi ya ƙara tabbatarwa al'ummar gidan sarki lallai wannan yaro mallakin Yarima ne, jininsa ne, ba haufi, ba ma sai an tsaya wani DNA test ba. Mai martaba ya daɗe yana kallon yaro, ya tabbatar kuma da wasu abubuwa na Yarima a jikin yaron. Sai ya ga tamkar Yarima yana yaro ne ma a hannunsa. Wata ƙaunar kuma yaron ce ta ringa shiga sarki, ya ce ina ma ta hanyar sunna aka haifo shi. Ko da ya keɓe shi kaɗai kuka ya ringa yi, ko yaushe ne da jikan da ya zo ba ta hanyar aure ba. Yarima ya cuce shi, ya ɓata masa suna. Yarima bai ɗauko halinsa ba, bai yi shashanci ba yana saurayi. Komai nasa da nutsuwa da kamun kai ya yi shi har sai da ya aure ya san mace. To amma gashi Allah ya jarabce shi da abubuwan tur a gidansa. Sarki mun jajanta maka, Sarki Abdallah. To abin arziki Fatu da Mama suka haɗa sosai na kayan jariri aka kai wa kuyanga. Jakadiya ta bazama ta gayo wa Umma, Fulani ta hau gyaɗa kai tana faɗin munafukai. Na gama gano su, suna yi ne ba don Allah ba fa, sai don neman suna da kuma neman duniya a gun sarki. Kina ji ko jakadiya? Ni ma zan haɗa kayan in baki ki kai. Ba don Allah zan yi ba ni ma, sai don waɗancan munafukan. Don kar a ga ban yi ba. A ga su suka yi, tunda za a ce ni ya kamata na yi. To zan yi nima, wanda ya fi nasu ma yawa. Sannan ke zan bawa ki kai, har kuɗi zan ɗora a kai, amma ina so ki yawaita kai ƙafa don ki hidimta wa mai jego da kuma duba yaro. Ina so ki nuna musu soyayya ta yadda in har kin kashe yaron ba za a zarge ki ba. Jakadiya ta gyaɗa kai tana faɗin an gama ranki ya daɗe. Jakadiya na fita ta wuce sashen su Fatu don ta kai musu tsaye gumin abin da Umma ta ce na kayan da za ta haɗa ita ma. Amma dai wannan jakadiya doron da aka karya miki kafar dama ba za mu zo ceto ki ba kuwa, ko jaje ba za mu zo ba. Masu sauraro mu je zuwa. Yau jakadiya ba ta samu damar yin tsegumi ba. Tana shiga sashen nasu ta tarar da su da baki. Ga Lamiɗo yana nan, dole ta yi kwana ta koma da baya. Kuyanga ta tasa jariri a gaba tana kallo. Abu biyu take ji a kansa. Na farko tsanarsa a dalilin haushin ubansa da ta hanyar da aka same shi. Tunda ta kasa manta yadda Limi ringa mata karfa-karfa akan sai ya santa ya mace a lokacin. Ashe duk rabo ne ke kira. Tabbas banda ba a tara sani ga Allah, da tana da masaniyar samun ciki da shi, da sai ta bijire masa a lokacin. Ba za ta yi masa biyayya ba, ko da zai kashe ta ko da kuma zai mata korar kare. A wani ɓangaren kuma tana jin tausayin yaron ta irin hanyar da ya zo. Yanzu da a ce ta hanyar sunna ya zo, da ta na gidan fa ya cika da 'yan zariyar yi wa mutan gidan barka na zuwan jikan fari gare su. Wani makokon baƙin ciki ne ya tsaye mata. Ganin yaron yana kama fituk da Yarima. Yadda ta tsani Yarima, bata so kuma za ta ringa ganin photocopy ɗinsa ba a kusa da ita. Kafin rasuwar Mahbub ta tsara idan ta haihu in namiji ta haifa, ta saka yaron Sahabi ta dalilin taimakon da ya mata a rayuwa. Don ta kasa manta da shi, a kullum sai ta tuno shi ina ma za ta gan shi. Amma yanzu da ta haihu babu Mahbub a duniya, sai ta canza tunani. In har za a bata dama to sunansa za ta saka. Ta san da ƙyar in Yarima zai yarda, tunda ta san ba ƙaunarsa yake ba. Da Sahabin ne ma ya iya bari, tunda abokinsa ne. Ta goge wasu hawaye masu zafi a kuncinta da suka zubo mata a daidai lokacin da Zilaya ta shigo ɗakin da leda a hannunta. Zilaya ta zauna kusa da ita kan katifar tare da ajiye leda tana faɗin. Kin tasa yaro a gaba sai kallo kike, ko kunya ba kya ji na ɗan fari. Yanzu idan su iya sha'awa suka shigo suka ganki kina masa ƙurallan nan aikin kaɗe da magana baya ma in na Dije ta ji labari. Uwar karaɗi da gani baya ƙyalewa. Jiya za su yi ma kina ta masa wasa na sani. Kuyanga ta yi gajeren murmushi ta ce, Zilayat, wala ba na jin ƙaunar yaron nan a raina ko kusa. Da kin san tsanar da na masa, da ba za ki ce komai a kai ba. A dole nake bashi nono. Na san in ban bashi ba bai da abin da zai sha. Kuma haƙƙi ne a kaina. Kuma madara ba dawwama za ta yi gunsa ba. Ba za ta yi masa amfani da tasiri kamar nonon ba. Za a tume ni kuma a cikin gidan nan. Zilaya ta ce, Zinatu kenan. Ki fa gode ma Allah da ƙaddara ki ta zo da sauƙi. Gashi Allah ya sa kin yi arzikin da yaro ya samu gata a cikin gidan. Kowa fa son sa yake. Ni fa ji nake ina ma ni ce ke, ina ma ni ce na haihun nan. Amma dai Zilaya kina da son duniya, kina da son zuciya. Shi yasa kike wannan tunanin. Me abin so ga haihuwa irin wannan?
Ni fa bana kwaɗayin sarauta, baranta na arziki. Ke ni fa da yanzu Lamiɗo zai dawo ya ce ya fasa aure na, ko a jikina, tunda dama ban saka aka ba. Kuma da kike cewa yaron nan ɗan gata ne, ta ina ya zama ɗan gata, tunda har yanzu wanda yake a matsayin mahaifinsa bai leƙo shi ba, bare mahaifiyarsa da ba ta ƙaunar yaron. Zulaiha ta ce, bar faɗin haka, kada ma su zo ɗin, ai kowa da ya san nasu ne, kuma ko ta so shi ko kada ta so shi yaro dai jikanta ne. Kuma jininta ne, kowa ya shaida. Tunda ɗanta ya dawo ya faɗi gaskiya an ji, sannan in ba su so shi ba, dubansa a gidan sun so shi. Ko ina fa kika yi zancen kyan yaron nan ake. Da kamarsa da ubansa fitik. Ni tunani na ma ko kunya ce ta hana su zuwa shi da uwar. Kawai kuyanga ta ce, tana faɗin, me kika kawo a ledan ne? Magungunan da aka siyo ne, gashi nan har da na ƙarin jini a ciki. Ta buɗewa tana nan nuna mata. Da daddare bayan sallar isha'i sai ga saƙon kiran kuyanga daga fada. Sarki ya aika mata. Zulaiha ce ‘'yar rakiya ta ɗauki jaririn ta goya a bayanta. Wanda suka je bayan sun gaisa da mai martaba ya ce mata, yi haƙuri Zinatu, na taso ki da dare ga jigo ko? Kanta a ƙasa tana murmusa ta ce ba komai. Ya ci gaba, to dalilin kiran dama akan sunan da za a saka yaron ne. Daga bakin ki nake so ba daga bakin Yarima ba, domin bai isa komai ba a gona. Ke na fi so ki zaɓa domin ranar suna a raɗa masa. Sai ta ji ina ma ta hanyar suna aka samo shi. Da kawai cewa za ta yi sunanka mai martaba. To amma ya ta iya, daidai ruwa daidai tsaki. Ba ta da baki. Ta kada baki ta ce, sunan marigayi Mahabub nake so a saka masa ranka ya daɗe. Takawa gyaɗa kai, ya gamsu, ya ga kuma kyautarta duk da bai san tsakaninsu ba amma dai ya san dan uwa yake gare ta kamar yadda yake a matsayin bawa haka take ita ma. Baiwar sarki ya ce, to je ki abinki, za a saka masa, akwai wani abu da kike buƙata ne? Kuyanga ta girgiza kai ta ce, babu. Nan ya ba su umarnin tafiya tunda babu. Suka miƙe suka fita, ko ɗan bai tambaya ba, amma ba wai dan baya son sa ba, shi kansa yana jin ba daɗi in ya tuna yana da jikan da aka haifa ba aure a ciki. Bayan kwana biyu ana gobe za a raɗa masa suna sai ga kaya daga Umma, akwati guda, shaƙare da kaya, kayan jarirai ne manya masu tsada, ga kuɗi a cikin akwatin 150,000. Da ma mai kawowar jakadiya ta ɗauke 50 ɗin, 100 kawai ta bari, dama Yarima ne ya ɗora. Iya sha'awa da Inna Dije da sauran tsoffin gidan. Nan suka yi ta murna ana guda. Jakadiya ta ɗauki ɗan, tana yaba shi a zahiri, a zuci kuwa ƙiyasta yadda za ta kashe shi take. Tun daga nan jakadiya take kawo musu ƙafa sashen nasu duk don su saki jiki da ita, tana kuma nuna soyayyarta ga jaririn. A ranar ma a gunsu ta wuni, har da taya su yi wa yaro wanka. Da daddare ana gobe suna sai ga Yarima ya zo, shi ma ganin yaro, domin yana da labarin yadda ake ta faɗin kyansa da kamar da suka yi. Yasa ya zo dai don ya gane wa idonsa, ya kuma gaya mata sunan da yake so ya saka yaron, ya kuma gaya mata sunan da ya zaɓa yake son a saka wa yaron. To fa, Yarima kama karo. Bara mu dakata a nan kafin mu dama ɗora daga inda muka tsaya domin jin wani suna kuma Yarima yake so ya saka wannan yaro nasa. Masu sauraro, da wannan nake mai cewa bisalam, mun gode.